Ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Bauchi. Idan ba za ku manta ba, ranar 20 ga watan Agusta shekara ta 2025, akwai wani raɗe-raɗi ne da yake yawo a shashin sada zumunta, a social media handles, akan cewa rundunar 'yan sanda ƙarƙashin Police Training School na Bauchi, that is PTS na Bauchi wanda yake Yelwa, an samu ɗaya daga cikin wanda suke ake musu horaswa akan cewa yana neman kuɗi naira 250,000 a wajen ma'aifiyarsa, saboda zai yi amfani da wannan zai siya uniform. To gaskiya wannan magana da ake ta raɗe a cikin kafafen sada zumunta magana ce ta ƙarya, magana ce wanda za mu iya cewa magana ce ta ƙanzon kurege. Muna so mu fahimtar da jama'a kuma mu wayar da jama'a akan cewa a lokacin da haka ya faru, ƙasashen sada labarai sun ɗauki wannan labarai, amma muna so mu fahimtar da jama'a su san me yake wakana ko kuma me yake faruwa. Na farko shine, a ƙarƙashin jagorancin Inspector General na 'yan sanda, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, wanda shine Inspector General na 'yan sanda na 22, ya ba da umarni ma Command and Formation na Nigerian Police Force, wanda duk inda ka shiga shashin rundunar 'yan sanda, both command and formation, an turo wayannan kits inda ake rabawa 'yan sanda. In ba za ku manta ba, an kuka duba kafafen sada zumunta na Zone 12, za ku gani 'yan sanda na Zone 12 har an ba su nasu, suna cikin annashuwa da murnan haka. Kuma shi dama a doka na aikin rundunar 'yan sanda, abin da ya kama daga kan rank ɗin inspector zuwa constable, ba su suke siyan uniform ɗinsu ba, gwamnati ita ke ba su. Kuma shi wannan Inspector General 'yan sanda ya cika alkawarinsa, ya turo kuma ana rabawa 'yan sanda, ana kan rabawa ma har yanzu. So idan har za a ɗauka irin wannan abu a bawa shi wanda yake aiki, wanda already yana karɓar salary, ban ga dalilin da zai sa a ce har shi wanda yake training bai ma san fate ɗinsa ba, ko a'a zai gama ko ba zai gama ba, ko zai ci jarrabawa ko ba zai ci jarrabawa ba, a ce sai ya kawo naira 250,000 kafin a bashi uniform da kits. Gaskiya wannan magana magana ce ta kanzon kurege. For the sake of emphasis, muna so mu fahimtar da jama'a irin wannan abin yakan faru. Idan mutane ba za su mantawa ba, shekarun baya da suka wuce, 80s, 70s, za ka samu a wanda suka yi boarding school, iyaye suna fama da irin wannan shenanigans din na matasa. Matashi zai iya tashi da safe ya gaya wa iyayensa an ce ya kawo kuɗin muster parade. Kuma iyaye da yake ba su da masaniyan me yake faruwa, wasu iyaye sai su yi tunanin akan cewa muster parade din wani abu ne daban, kuma sai ka ga yara sun karɓa kuɗi a hannun iyayensu. Wani zai iya zauna ya shirya wa iyayensa ƙarya don ya karɓa kuɗi. To ina da tabbatar tsammanin akan cewa wannan shi matashi yana so ya amfani da wannan dama ya karɓa kuɗi ne a hannun mahaifiyarsa. Shi kuma barista da aka kawo masa wannan ƙorafi, muna tunanin akan cewa da ya samu wannan ƙorafi ya kamata ya yi contacting ɗinmu, ita rundunar 'yan sanda, ko nan Bauchi Police State Command, ko kuma su shashin da suke wannan horasar da yaran nan, Police Training School na Yelwa, ya samu ya yi magana da su, ya ji menene takaitaccen maganan abin da yaron yake faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne.